Wa bil yawmil akhir, sannan mun ba da gaskiya da ranar lahira. Wa ma hum bi mu'minin, amma kuma su ba mu'minai ba ne. Wayannan su ne waɗanda ake cewa munafukai. Munafurci shine mutum ya bayyana saɓanin abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Wannan shine munafurci, shine abin da ake cewa mai fuska biyu. An ce daga nifaq ne, shine tonan ramin kurege. Rege baya yin rami guda ɗaya ko? Idan ya yi rami ɗaya wanda kansa zai iya fitowa, zai yi rami ɗaya wanda zai iya fita da baya. Da haka duk lokacin da kake tsammanin ka ritsa shi ta wannan ƙofar, yana da wata ƙofa da zai ƙara ficewa. To daga nan ne aka samar da ma'anar nifaq, wato ramin kurege. Sai zamo munafikai da suke bayyana a hali na imani a daidai lokacin da zuciyarsu ta kulle kafirci, sai ake kiransu masu halin kurege, munafikai kenan. Shine annifaq. Mummunar ɗabi'a ce a cikin mu'amala, duk ɗan adam baya santa. Ya zama wanda kake mu'amala da shi ya kulle wani abu a cikin zuciyarsa saɓanin abin da fuskarsa ta baka. Idan sun gamu da manzan Allah, su ce wa manzan Allah, "Mun shaida kai manzo ne," amma kuma a cikin zuciyarsu suna ƙaryata haka. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ta'ala ya ce idan munafikai suka zo maka ya Rasulullah, sai su ce mun shaida kai manzo ne. Allah ya san kai manzon ne, amma ya shi kuma Ubangiji, kamar yadda suka shaida kai manzo ne, shi kuma ya shaida su maƙaryata ne. Ashe ɗan adam zai iya yin magana mai kyau, sai dai kuma ya zama a cikin zuciyarsa gashi maganar mai kyau ce, amma kuma ƙarya ce. A Ubangiji ta'ala sai ce za ka gansu sun ce sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da ranar lahira, amma ba muminai ba ne. Wannan wata matsala ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci karo da ita bayan hijirarsa daga garin Makka zuwa garin Madina. Lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, ya samu siyasa ta zamantakewa saɓanin wanda ya bari a garin Makka. Siyasa ta garin Makka siyasa ce ta dangi, wane ɗan dangi kaza ne, wane ɗan dangi kaza ne. Amma siyasa ta garin Madina ta sha bamban da ita, saboda ya samu dangi na Yahudawa guda uku, Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir. Waɗannan guda uku suna tare da ƙabilun Larabawa manya guda biyu, su ne a Khazraj da Aus. Waɗannan Aus da Khazraj ɗin suna da jagororinsu, sai ya zama waɗansu suna tare da Banu Qainuqa, kamar Khazraj suna tare da Banu Qainuqa, Yahudawa kenan na Banu Qainuqa. Su kuma Aus suna tare da Banu Nadir da Banu Quraiza a wani faɗi. Sai zama siyasar Yahudawa tana da alaƙa da siyasar zamantakewa a garin. A cikin Khazraj akwai wanda yake da ƙarfin faɗa a ji, ƙarfin faɗa a ji, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Yana da ƙarfin faɗa a ji. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina. Su Ausu da Khazraj Ba sa shiri, ba sa ga maciji. Sun ɗau wajen shekara 15 zuwa shekara 20 suna yaƙar junansu, wanda asalin faɗansu akan doki ne. Wani daga cikin Khazraj ya yi cinikin doki da wani daga cikin Aus. Daga baya ya ga dokin nan ba zai iya bar masa ba. To a nan dai faɗa ya shiga tsakaninsu har ta kai ga an kashe doki. Shi ko mai doki sai ya kashe wanda ya kashe doki. ‘Yan ƙabilarsa sai suka ce sai sun rama, shi kenan, shi ne asalin faɗa. Wasu ma suka ce a'a, asalin faɗan dokin ma ba na ɗan ƙabilar ba ne, na irin hulafa ne, irin bara ne haka daga cikin waɗanda suke mara wa wata ƙabila baya daga cikinsu. To dalilin wannan faɗan sai ƙabila ta shiga wa wannan yaron nata, ita ma waccan ƙabila ta shiga wa ɗanta, shikenan sai faɗa ya zama na ƙabilu tsawon shekaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina, farkon abin da ya fara haƙƙaƙawa tsakanin ƙabilu ɗin nan guda biyu shine haɗin kai da ƙaunar juna. Aka zaunar da su lafiya. Abdullahi bin Ubayy sai ya ga shi da yake so ya jagoranci ƙabilar Khazraj, yau gashi an samu wanda ya zo gaba ɗaya ma, gaba ɗaya ya tattare ƙabilun gabaki ɗayansu a ƙarƙashinsa. Sai wannan ya tada masa hankali. To ana zaune, an ƙwace wa manzon Allah da sahabbansa kayansu gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ji labari ga ayari na Ƙuraishawa ya zo zai wuce. Manzon Allah sai ya ce, a to tunda da kaya za su wuce, mu je mu ƙwace kayansu a maimakon kayanmu. Manzon Allah ya fito da sahabbansa su 313. To a daidai lokacin nan su kuma mutanen Makka suka ji labari, aka faɗa wa Abu Sufyan, shi ke tafe da kayan, aka ce masa ya gudu ta wata hanya. Da ya gudu ta wata hanya, su kuma mutanen Makka suka fito suka haɗu da manzon Allah da nufin za su yaƙe shi. To a daidai wannan haɗuwar ne sai suka haɗu a bakin wata rijiya da ake ce mata Badar, shine yaƙin Badar da ake jin labari. Su 1000, annabi da sahabbansa su 313. Ganin haka da aka yi yaƙi, sai manzon Allah ya yi nasara. Abdullahi bin Ubay ya yi tsammanin cewa manzon Allah ba zai dawo ba, sai ya tara mutanensa, sai ce to tunda ya yi nasara akan ƴan garinsu, nan gaba fa ba kan kowa zai dawo ba, kanmu zai dawo. Mu dai ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu bi shi ba. Mun san abin da ya zo da shi ba za mu iya zuwa da irinsa ba. To amma za mu yi masa wata irin mu'amala, za mu nuna masa muna tare da shi. A cikin mu'amalar mu da shi za mu ga yadda za mu yi mu karya shi. Daga nan sai ya haɗa kan wasu Larabawa suka zama suna rayuwa da manzon Allah akan irin wannan tsari na munafurci. Wasu daga cikin Yahudawa suka zo suka bi Abdullahi bin Ubayy akan wannan tunanin nasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana da ƙalubale ya kai guda huɗu. Na ɗaya, ga Yahudawa a garin. Na biyu, ga munafikai a garin. Na uku, ga mushrikai a garin. Na huɗu, ga musulmai. Su kuma musulman sai ya zama gida-gida ne, akwai muhajiruna, akwai ansar, wanda su kansu muhajiruna ɗin nan da su kansu ansar ɗin nan gida-gida ne, saboda su ma muhajiruna ai ba 'yan gari ɗaya ba ne, Larabawa ne daban-daban suka haɗu. Manzan Allah akwai ƙwarewa, 'yan uwa. Da ya zo, maimakon ya bar su haka, sai ce to da ya sunan gari? Aka da sunan gari Yasriba. Ce to mun canja mai ga suna, daga yau sunan garin na kawai Madina, birni. A duk ɗan gari zai so a ce garin su birni ko? Shi kenan sai ake ce Madina birni. Sai ya ce ga Ausu ga Khazraj. Idan ya bari Larabawan garin ana ce wannan Ausu, ana ce wannan Khazraj, har yanzu akwai siyasa.
Sai ce, to ku wanda muka same ku a garin gaba ɗaya, musulman garin, sunanku masu taimakon addinin Allah, daga yau sunanku Ansaru. Sai suka ji daɗin suna, suka ga a ce musu masu taimakon addinin Allah, ai ya ba ana kiransu da sunan kakanninsu Ausu da Khazraj. Ko kuma waɗanda suka taho daga Makka da waɗanda ba daga Makka suka zo ba, duk wani baƙo in ya zo sunansa musulmi, sunanku muhajiruna. Dan Allah mu ji husnul idara. Da haka duk wanda yake so ya raba kan al'ummarsa, ya haɗe ta. Sunansu musulmi, almuhajiruna wal ansar. Fa nan Abdullahi bin Ubay ya ce wannan tsarin da ya zo da shi ba za a iya faɗa da shi ba. Kun san me za mu yi masa? Mu ma mu shiga mu ce sunan mu ansaru ɗin, mu ma mun ba da gaskiya. Da suka gama meeting ɗinsu, suka gama tattaunawa, sai da suka zo gaban sayyidina Rasulullah a matsayin su mu'minai ne, sai kawai suka ji manzon Allah yana cewa wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ga sunan mutane ne a gaban mu suna cewa sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da manzon Allah, kuma sun ba da gaskiya da ranar alkiyama, amma fa ƙarya suke, ba mu'minai ba ne, ba mu'minai ba ne. Khalid bin Walid ya ce ba za Allah ta faɗi sunan su man gaba ɗaya mu fiffille musu kai, bayan ya musulunta kenan. Manzon Allah ya ce a rabu da su, a bar su da halinsu. Su a tsammaninsu hakan da suka yi sun ɓuya. Yukhadi'una Allah wallazina amanu na.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, a wata ƙira'ar yakhda'una Allah, suna bayyana yaudara a tsammaninsu Allah ma yaudararsa za su. Da haka suna bayyana yaudara ga Ubangiji cewar ya Allah, ga mu ma mun zo naka ne. Ashe a nan za mu gane in dai sun yarda da Allah, to su matsalarsu ba a Allah ba ne, matsalarsu a manzan Allah ne. Matsalarsu dan me za a ce sayyiduna Rasulullah shine manzo? Sun yarda manzo ne, amma sun rena shi. To wannan shine bambancin munafiki da kafiri. Shi kafiri ya bai da akwai Allah ba, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzan Allah ba. Shi ko munafiki ya yarda da manzan Allah, shi dai kawai damuwarsa annabin bai kai ba a wajensa. Shi yasa hukubarsu ta bambanta, suna nuna yaudara ga addinin Allah. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna ganin cewa suna bayyana yaudara ga waɗanda suka ba da gaskiya. Allah ya ce wa ma yad'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara face kawo kansu. Wa ma yashuruna, ba sani ba, alhalin ba su sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tsabar tarbiyyar rufe asiri a karantarwar annabi, tarbiyyar rufe asiri, ya san mutum munafiki ne, amma annabi zai rabu da shi. Sahabi ɗaya ƙwaya ɗaya tak ya kira ya faɗa wa sunan munafukai, shi ma kuma a ƙarshen rayuwarsa, shine Huzaifat bin al-Yaman. Manzon Allah ya kira shi ya ce wane munafiki ne, wane, duk ya ba da labarinsa da zai tafi, saboda a shirya wa cutarwar da za su yi wa musulunci. Har sai na Abubakar ya zo yana kuka yana cewa ina so ka rantse da Allah, da manzon Allah ya tashi lissafa sunan munafikai bai kama sunana ba, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama al'amari. Shi ma kuma Huzaifatu bin Yaman da aka faɗa masa, ba wai zuwa yayi ya hau kan mambari na to Annabi ya ce ba wani munafiki ne, ba haka aka yi ba. Saboda a addinin musulunci mu kula da wani abu, ana hukunci ne da zahiri, ba a hukunci da baɗini, ba a hukunci da baɗini. Cewa wai wani abu akwai abu kaza a cikin zuciyarsa, akwai abu kaza a cikin, ba ruwanka. A ruwayar Bukhari, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya zo ya zauna gabansa. Da annabi ya faɗi magana, sai ya faɗa manzon Allah baƙar magana. Sai Khalid bin Walid ya ce, da ni adribu unqahu ya Rasulullah, barin sare mar wuya kawai.
Sai manzo Allah ya ce da'ahu la'allahu yusalli, ka bashi, mai yiwa sallar ma fa a mai yiwa take, bashi, mai yiwa yana zuwa masallaci yana sallah da mu'minai, bashi, mai yiwuwa yana zuwa. Sai Khalid ya ce wa manzon Allah, wa kam min musalli yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Da yawa mai sallah fa zai faɗi abu da bakinsa, amma zuciyarsa ba wannan abin ta kulle ba, ta kulle wani abu daban. Manzon Allah ya ce inni lam ub'as li anqiba ko li aqiba ma fil batn, ni ba a turo ni da in bibiyi abin da yake cikin zukatan mutane ba. Kuma kar ka ce wai manzon Allah bai sani ba. Yaya bai sani ba? Ba ai ba bai sani ba, hatta ahwal din manzon da za a zo a zauna a cikin sahabbai, zai ce wanda yake sallar da shi ma ba munafiki ba, zai ce wani yana sallah da mu amma ba dan wuta ne, kuma a ƙarshe mutumin ya zama dan wuta. Wani yana sallah da mu baya tare da mu. Manzon Allah yana sanar da kowa, amma sai ya ce ba a turo mu binciki baɗini ba, an turo mu ne mai hukunci da zahiri. Shi yasa zaka ji sayyidina Rasulullahi zai ce wa sahabbansa, ku zama masu gaskiya a cikin duk abin da kuke faɗa, dan wani ku zai kawo ƙara wajena an zalunce shi, sai ya zama azzalumin ya fi shi daɗin baki, sai ya zama na yi hukunci akan abin da ya zama wancan azzalumin shine aka ƙarfafa. Ku dinga faɗan gaskiya a maganganun. Wasu daga cikin mutane suna ɗaukan cewa hakan da manzon Allah yake kamar a bai sani ba ne yasa yake haka. A'a, idan manzon Allah ya yi hukunci da baɗini a matsayinsa na alƙalin alƙalai ga baki ɗaya, sai zama ya yi hukunci da baɗini, idan wani ya zo yana faɗa masa cewa wane ya zalunce ni kaza kaza, sai ce a'a, ba haka ba ne, kai ne dai ka zalunce shi, ba kai ne ka ɓoye abu kaza da abu kaza ba. Misali nake, a tsarin rayuwar duniya manzon Allah baya haka, domin idan ya yi hukunci da haka, in dai manzon Allah ya yi hukunci da haka, to a ƙarshe abin da zai faru, za a samu a bayansa kalifofin da za su zo a bayansa da alƙalan da za su zo a bayansa, su kuma da ya za su yi hukunci kenan. Shi yasa manzo Allah ya ce kawai albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan ka kawo ƙara, kawo shaida. Kai kuma idan aka kawo ƙaranka kace ba haka ba ne, to ka rantse ba haka ba ne, shikenan. Amma idan abin da ba mu bambance wannan, kar mu ji wancan hadisin muna tsammanin a to ai shikenan annabi bai gane ba. A'a, ya gane. Wannan dai kawai yayi dan ya tausaya wa alƙalai ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai zo gabansa ba, wanda yake bangon duniya ba, bangon duniya, in dai zai shirya wani abu kan sayyidina Rasulullah ya san shi. Safwan bin Umayya ya shirya da shi da Amr bin Wahab. Shi Amr bin Wahab an kama ɗansa Wahab a yaƙin Badar, an ɗaure shi. Shi kuma Safwan an kashe babansa Umayya. Sai ce wa Amr, kai talaka ne, abinda za mu yi da kai, zan baka raƙumi 100, duk bashin da yake kanka yana kaina, ga mashi na zo ma da shi. Su biyu a cikin ɗaki. Mashin nan na sa masa guba, za ka je garin Madina, za ka samu manzon Allah. Idan ka same shi, ka ce masa ka zo karɓan fansar wa'yanda aka kama ɗanka. Sai ka nuna kamar baka sani ba, sai ka saki mashin nan, sai ya soki ƙafarsa. Sahabbansa za su yi kanka, amma a ƙarshe za a ƙyale ka, saboda gubar ba za ta yi masa aiki a lokacin ba, sai bayan wani lokaci za ta na cin jikinsa. Shi kenan, kaga mun ɗaukansa. Suka shirya wannan a ɗaki, ya kamo hanya ya zo garin Madina. Yana zuwa garin Madina, sai na Umar ya ce, ya kai magaucin Allah, ba za mu bari ka ga manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Yanzu ya zo gaban ma'aiki, manzon Allah yana murmushi.
Ya ce, "Kar ka zo kusa da ni, tsaya daga nesa." Sai ce, "Ni ba ya Rasulullah, ba komai na zo yi ba, kawai mutanenmu da aka kama ne na zo in karɓi fansa." Ya ce, "Haba, haba, Amr bin Wahabi, ka zo dai ka ɗauki fansa." Sai ce, "Ba ni ban zo ɗaukan fansa ba, na zo na karɓi fansar wa da aka kama ba." Ce, "Wai ba kai bane da kai da Safwan a cikin ɗaki kuke tattaunawa, ka zo da wannan mashin an sa masa guba, ka sa min bayan kwana kaza gubar za ta yi kaza, ba kai bane?" Sai ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace, "Wallahi Allah ɗaya ne, kai manzo ne. Mu bi muka yi hirar nan zuwa cikin ɗaki." Yace, "Ai babu abin da kuka tattauna wanda ba a sanar da ni ba, kai dai ka zo ka." Sai ce, "To ai ko na yadda Allah ɗaya ne, kai manzo ne." Ɗan uwa, mu ji wani karatu. Daga kilomita wajen 500 ya shirya wa manzon Allah tuggun kisa, shi kuma daga kilomita 500 yana buɗe masa ƙofar gidan aljanna ya shiga, sallallahu alaihi wa alihi. Malam, kana kwance a gidanka ka ji labarin ga wasu sun gama mitin yau da daddare za su zo gidanka, a cikin ƴaƴanka an turo wani ɗaya daga cikinsu ya zo da ƴar ƙaramar wuƙa ya yanka ka. In ka san kana da adduna, ba za ka ba wa ƴaƴan ne ka ce su yi kwance-kwance ba, idan ya shigo shikenan an samu nama, kayi maganin munafiki guda ɗaya. Amma manzo Allah bai haka ba, sai ya buɗe ƙofar gidan aljanna sai ya shiga. Sai ga Amr bin Wahab ya dawo garin Madina, yana zuwa garin Makka afwan, yana faɗa musu cewa shi fa ya bar garin nan babu wanda yake ki sama da manzon Allah, amma ya dawo duk duniya ba wanda yake ƙauna sama da manzon Allah. Yace, "Ni irin hijirar ma da ake, ni ba zan yi hijirar ba, zan zauna a cikin ku kuma ba abin da za ku iya mun." Shi ne sahabin da bai hijira ba, Amr bin Wahab. Haka suna nan da yawa. Akwai Shaibata ko Usman bin Shaibata al-Hajabi, wanda shi duk wannan bala'in da ake cikin ranar yaƙin Hunayn, shi ne duk abin da aka yi sai da ya samu damar lallaɓowa ya zo ta bayan ma'aiki. A lokacin sahabbai biyar ne tare da annabi, kuma ya zo ta baya. Shi a tsammaninsa tunda sahabban nan sun tsorata kuma sauran duk sun gudu, to kawai zai soka manzan Allah mashi ta baya. Bai san cewa ya raman kalfahu kama ya raman amamahu ba, yana ganin na bayansa tamkar yadda yake ganin na gabansa. Yana zuwa kusa da sayyiduna Rasulullahi, sai manzon Allah ya juyo. Ana yaƙi ba, ana tsananin yaƙi, sai ya juyo. Ya ce da ya juyo, fadana ilayya, sai manzon Allah ya matso kusa da ni, wa tabassama ilayya, sai fara murmushi. Yaƙi fa ake, kawai sai fara murmushi. Mun san murmushinsa, wa ashnabu sagarin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarki yalma. Yace yana zuwa kusa da ni, ban san lokacin da in jefar da mashin da yake hannuna ba. Sai ya ɗaga hannunsa, sai ya ɗora akan ƙirjina, yace, "Babana Shaiba an kashe shi a wajen yaƙi, manzon Allah ya sa aka kashe shi saboda ya yi faɗa da annabi." Ya ce amma da ya ɗora hannunsa akan ƙirjina, sai na ji duk duniya ba wanda nake ƙauna sama da shi. Da baban nawa zai dawo daga lahira ya ce zai taɓa min shi, sai na ƙara maida shi lahira.
La ilaha illallah.
To ashe dan ka ji an ce annabi bai ce wane ne mai gaskiya ba, wane ne marar gaskiya, kawai an ƙyale kowa ne. Saboda ne saboda a yi wa alƙalai a ba su kariya. Saboda bayan manzon Allah baya nan, idan yana alƙalanci da wannan salon, in dai yana alƙalanci da wannan salon na baɗi, to ai shi kenan duk wani alƙali ma idan ya zo sai al'umma su ce, "To ai tun da kai baka san ilimin baɗini ba, to ba za ka zama alƙali ba." Daga nan sai alƙalai su shiga ƙarya. Sai alƙali kawai ya zo a ɗan bashi wani kuɗi, ina zuwa sai ya ce, "Kai na gane kai ne baka da gaskiya, ai an riskar da mu, mun ga abu kaza, mun ga abu kaza." To ba ai haka ba, sai zama an rufe asiri, an bar hujja da rantsuwa su yi aikin su. Da haka haka nan su ma munafikai da suke ganin sun ɓuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɓuya masa suka yi ba. Manzon Allah yana sanar da su, amma an gina addinin musulunci ne a cikin rufe asiri. Kuma yan uwa, wannan zai ƙara zame mana darasi mu gane, tun da dai ana aiki da zahiri ne a musulunci, to duk wani musulmi da za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi akan iya abin da ya bayyana maka. Cewar ya ɓoye wani abu, ya ɓoye wani abu, to da ya ɓoye, wa ya ɓoye? Ba Allah ya ɓoye ba? Ba kai ya ɓoye ba? Ya ɓoye wa Allahnsa ne? Waye zai masa hukunci? Ba Allah ba ne? Tunda bai ɓoye wa Allah ba, to ka jira Ubangiji ya masa hukunci. Kai ka yi hukunci da iya abin da ya bayyana maka. Abin da yasa nake faɗan haka, Muna cikin wani hali a zamanin nan, mutum zai fito ya yi rantsuwa da Allah ya ce ga abin da yake nufi da abu kaza, amma ya yi rantsuwar, ya kawo hujjojin, ya tabbatar da ga manufarsa, kuma a ƙarshe waɗansu za su dawo su ce ƙarya ne, ba haka yake nufi ba, ya ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa. Wannan zalunci ne a cikin mu'amala. Kar ka ce mutum ya ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa, ka yi hukunci da iya zahirin abin da ya bayyana a gare ka. Yukhadi'una Allah wallazina amanu ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'uruna. Ba su sani cewa abin nan da suka aikata kansu suka cutar ba. A fi qulubihim marad.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ta'ala ya ce fi qulubihim marad. Munafukai a cikin zuciyarsu akwai wata cuta. Cutar malamai sun yi ta magana akan ta, wata irin cuta ce. Waɗansu su ce shakku ne, waɗansu su ce riya ne. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa shakku ne. Wato a cikin zukatansu akwai cuta ta shakku, ta tababa da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. To tunda suna tababa, fa zadahumullahu marada, sai Allah ta'ala ya ƙara musu wannan cutar. Wala kuma azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi wajen Allah, bima kanu yakzibuna, saboda abin da suka kasance suna ƙaryata Allah da shi. A wata ƙira'ar bima kanu yukazzibuna, suke ƙaryata Allah maɗaukacin sarki. A wannan ayar tana nuna mana cewa gwargwadon yadda ka zo wa Ubangiji, gwargwadon yadda Allah zai saka maka. Idan mutum ya zo wa Allah da cuta ta munafurci, to sai Allah ta'ala ya rabu da shi da wannan munafurcin nasu. Wanda ya zo wa Allah da shiriya, sai Allah ya ƙare shi da shiriya. Yanzu kun ga anan an ce fi qulubihim marad fa zadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu wannan cuta ɗin ta shakku ɗin ko ta munafurci ɗin ko ma ta mecece cutar da take cikin zuciyarsu da ta hana su bin manzon Allah, sai Allah ya ƙara musu ita. A daidai lokacin da Ubangiji yake cewa wallazina tadaw zadakum hudan wa atahum taqwakum, wa'anda kuma suka nemi shiriya sai Allah ya ƙare su da wannan shiriya ɗin, Ubangiji ya ƙara musu tsoronsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah yanzilu abda haisu anzalahu al-abdu fi nafsihi, fa iza arada al-abdu an ya'rifa manzilatahu inda Allah falyanzur kaifa manzilata Allah indahu. Wato Allah yana ajiyewa bawa gwargwadon yadda shi bawan ya ajiye Allah a cikin zuciyarsa. Idan kana so ka san matsayinka a wurin Allah, to ka fara tambayar ya matsayin Allah a wurinka. Yanzu ana kowa ya san matsayin Allah a zuciyarsa, kowa ya san matsayin Allah a zuciyarsa, kowane ɗan adam ya san ya yake mu'amalantar Ubangiji. To yadda ka ajiye Allah a cikin zuciyarka shine muƙaminka a wajen Allah. Sai dai alul inayati, wa'anda Allah ta'ala ya ajiye su a wani irin matsayi da su ma ba su san, wato wa'anda Allah ta'ala yake ba su kyautar rahamarsa da matsayi a cikin inayarsa, wa'annan wa'ansu bayi ne daban. Amma idan kana so ka gane kuma su kansu ɗin, idan ka samu wanda Allah ya wa irin wannan inayar, to za ka samu, za ka gan shi a zahiri kamar ba mutumin kirki ba, za ka gan shi a zahiri yana da wata damuwa, amma kuma a cikin zuciyarsa yana da tsantsan shauƙi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi Ubangiji yana ajiyewa bawa, ko yana ajiyewa bawa gwargwadon yadda bawa ya ajiye shi. Wa inda kake zaton Allah, to anan Allah yake. A inda kake zaton Allah, to anan Allah yake. Idan kana tsammanin Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, shikenan sai ka samu Allah mai rahama mai jin kai. Idan kana tsammanin cewa Allah wanda za ka yi masa mu'amala ne, yau kamar daidai, gobe kamar ba daidai ba, shi ma haka zai maka, yau ya ma daidai, gobe ma ba daidai ba.
Shine har malamai ke da wata hikima da suke cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, wanda ya aikata abin da ya ga dama san ransa, to shi ma idan Allah ya tashi auna masa haka Allah zai auna masa yadda Allah ya so, yayi ta ganin abin da ransa baya so. To shi yasa ɗan uwa, a mu'amalar mu da Ubangiji mu kyauta zato ga Allah. Kaga dai waɗannan munafukai ne da suka muna da zato ga Allah, suka ajiye Allah a wani matsayi, sai Allah ya saka musu da haka. Ina yawan ba da kissar wani bawan Allah wanda ake ce masa a mahaukacin mai hankali, ko kuwa na mahaukacin mai hankali. Shi mahaukaci ne amma mai hankali ne. Ya ga wani bawan Allah yana kuka, sai ce masa, me yasa kake ta kuka haka? Sai ce, ina tsoron wuta ne. Sai ce, Allah sarki. Da ke mahaukaci ne sai fashe da dariya. Sai ce masa, to ai dama dole kai dariya tunda kai mahaukaci ne. In ba mahaukaci ba waye zai ga ana kuka saboda azabar wuta sai ya fashe da dariya? Sai ce, wallahi kai ne abin dariya. In ce in tambaye ka, kai waye yayi ka ne? Yace Allah. Waye yayi wuta? Yace Allah. Yace to da kai da wutar ashe duk yin ku aka yi? Yace ƙwarai da gaske yin mu aka yi. Yace to ba gara ka ji tsoron wanda yayi ku ba akan ka dinga jin tsoronta, kana baiwa kana bawa? Sai ce masa, kamar ya? Yace eh, kamar yadda ka ji. Yace ni wallahi ba ta ban tsoro, wanda yake ban tsoro wanda ya yi ta, Allah da ya kashe ta. Yace wallahi shi nake tsoro. Ita ma da sai an ce mata tukunna za ta yi, har yaushe za ta bani tsoro? Sai ce kuma haka ne. Har ba kwaci ya tafi sai ya ƙara dawo. Sai ce masa, ka san wani abu? Ni fa gara azabar wuta a ce Ubangiji ya tsaida na ran kiyama duk irin ni'imar da Allah ya mun, amma ya tada na ran alkiyama ya ce min, ya kai bawa na wani, dan me kai mun laifi? Wannan tambayar ce tafi azabar wuta a wajena. Dan me na yi wa Allah laifi?
La ilaha illallah.
Allah da ya ban ido, Allah da ya ban kafa, Allah da ya ban ci, Allah da ya ban sha, Allah da ya ban numfashi. Na zauna in kididdiga ni'imominsa, na kasa kididdiga su, in rasa abin da zan saka masa da shi sai masa laifi. Yace ai tare haɗan da baiwar sauta akan yamin tambayan nan. Bawan Allah sai ya shiga cikin wani yanayi, har mawakwaci ya tafi, sai ƙara dawowa, sai ce amma ba da bambanci tsakanin ni da kai. Ka san ina ji a raina ita wannan wanda kake magana ma akan ta ni ba zan ma haɗu da ita ba. Yace saboda ni? Yace saboda ni da kai muna bautar Allah ne a wani kwari daban-daban. Kai kana bautar Allah ne a matsayin Allah abin wato abin tsoro, mai azaba, mai ukuba, mai kaza, mai kaza. Yace ni kuma na san da haka, amma ni ina bauta masa ne a matsayinsa na abin ƙauna, mai rahama, mai jin kai. Za ka gamu da shi a yadda kake bauta masa, ni ma zan gamu da shi a yadda nake bauta masa. To a nan yana so ya fassara mana ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani, ina inda bawa na yake da tona. In kana tsammanin Allah mai bayarwa ne, zai baka. A inda muke da damuwa har a cikin addu'o'inmu da kominmu, yaƙini, a yaƙini muke samun damuwa. In ka ji Allah mai bayarwa ne, wallahi zai baka. In dai ka ji a ranka Allah yana bayarwa, zai baka. In ka ji Allah mai karewa ne, wallahi zai kare ka. Kawai damuwar ka ji yana bayarwa kuma kana tsammanin cewa kai karfa ya mun kaza, karfa ya kullo man ta kaza. To wannan shakkun da kake samu a cikin zuciyarka shine hijabi tsakaninka da Ubangiji. Amma da za ka yadda cewa ba mai yi sai shi, kuma wannan mukami ne, wannan mukami ne. Idan wato gwargwadon jin cewa ba mai yi din sai shi, kowa yana jin haka ne a cikin zuciyarsa gwargwadon mukaminsa. Akwai wanda sun kai mukamin da duk abin da zai same su, saboda tsabar inayar Allah, abin kafin ya tinkaro su ma Allah ya musu maganin su. Idan haka Allah yana ajiyewa bawa gwargwadon yadda shi bawan ya ajiye shi. Su kansu waɗannan sun ajiye Allah a cikin sura ta munafirci, suna bayyana abin da yake ba na gaskiya ba. Sai Allah ya basu tunda abin da suke so kenan, sai Allah ya ƙara musu wannan.
Ashe dai shiriya da bata duka na Allah ne, sai dai shi Allah yana bawa bawa abin da yake so ne. In shiriya yake so ya kare shi shiriya, in bata yake so ya kare shi bata. Bata da shiriya duka Allah ya yi su. In ka bata, Allah ya batar da kai. In ka shiryu, Allah ne ya shiryar da kai. Amma in ka ganka ka shiryu, to kai ka zaɓi shiriya. In ka ganka ka bata, kai ne ka zaɓi bata. Allah ba shine ya zaɓa ma ka zama batacce ko ya zaɓa ma ka zama shiryayye ba. A'a, shi ya aslan ya zaɓa ma shiriya. To amma a matsayinka na bawa ya sa maka wani abu da ake cewa ikhtiyar, zaɓi. Idan ka zaɓi shiriya sai ka zama shiryayye, idan ka zaɓi bata sai ka zama ɓatacce. Ubangiji Allah ya shiryar da mu. A fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi bima kanu yakzibuna, saboda irin abin da suka zama suna karyata Allah madaukakin sarki da shi. Na'am.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Wa iza qila lahum la tufsidu fil ard, idan aka ce da su wayannan munafikan la tufsidu fil ard, ko dai a'a ba munafikai ba, har da kafirai din ba gaba ɗaya, ko dai ba ma kafirai ba, kai duk wani mai barna ma a ban kasa, idan an ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu gyarawa ne, wato ba barna muke ba, gyara muke. Wannan shine hakikanin ra'ayin riƙau. Malamai da yawa sun fassara wannan ayar da mahanga daban-daban. Wasu na kallon cewa ana magana akan munafukai ne, duk lokacin da aka ce musu abin da suke ba daidai ba ne sai su ce akan gaskiya suke. Wasu malaman suka ce a'a, ana magana ne akan kawai duk wani mutum mai barna. Abu Sa'id al-Khudri ya ce wayannan mutanen har a cikin musulmi ma za a same su wa'anda suna barna a ban ƙasa, sai an ce ku daina su ce ai gyarawa su. Yace su ne mutanen da ba su yarda da addinin wani mutum ba, wato ba abin girmamawa ba ne ba in ba abin da suka fahimta ba. Ya siffanta su da irin siffar da manzon Allah ya bayar ta kawarijawa: raina addinin mutane, raina sallar mutane, raina tauhidin mutane da yawan kafirta musulmi. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya siffanta su. Duk wani mutum dai a duniya in ya zama da'awarsa da'awa ce ta tashin hankali, to wannan mutumin da shi ake, saboda addinin musulunci shi bai zo da tashin hankali ba, da zaman lafiya ya zo. Addinin musulunci ya zo da zaman lafiya, ya zo da sulhu tsakanin mutane. Da wannan zahira ita ce abin da da yawa daga cikin yan uwanmu musulmi wasu ba sa gane. In an ce manzon Allah ya yi yaƙi, in an ce manzon Allah ya yi faɗa, ba wai ana nufin ya yi yaƙi ya yi faɗa don ya karkashe mutane ba. Muna yawan jin mawaƙa idan sun zo waƙa, zaka ji suna cewa ya kakkashe su, ya tattake su. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nabiyyur rahmatin, shi gaba ɗaya yaƙin da ya mutum biyu ma ya taɓa kashewa sallallahu alaihi wasallam da hannunsa. Su ma kuma mutum biyun su suka matsa wa kansu sai annabin ya kashe su, shi yasa ya kashe su. Yaƙin da ya yi yaƙi ne na kare kai da kore barna. Amma duk garin da manzan Allah ya ji suka ce masa mu ba za mu bi ka ba, amma dai abin da muke so da mu da kai, mu yi zaman sulhu, mu zauna lafiya, ka bar mu mu yi addinin mu, kai ma ka je kai naka. Manzan Allah baya hana su, manzan Allah baya hana su, sai ya zauna lafiya da su. Mun ga da aka je garin Madina yadda ya zauna ya samar da wasiƙatul Madina da yadda aka yi rubutun tsarin zamantakewa. Ashe a nan za mu gane irin al'adarmu da tunaninmu na ƙyamar waɗanda ba musulmi ba da cin mutuncinsu da wulaƙanta su da izgili a gare su ba taimakon addinin musulunci ba ne, wulaƙanta addinin musulunci. Shi addinin musulunci ya zo da tsarin zaman lafiya da samar da sulhu tsakanin mutane. Maulana Shekul Islam yana cewa li annan nabiyya al-hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙi yayi ba, shi dai kawai ya kore barna ne, ya wato ya tsare dukkan ƙetare iyaka, sannan kuma ya kore dukkan barna a ban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya samar da zaman lafiya tsakanin mutane. Shi yasa zaka ga hatta ɗan Yahudawa fa sai ya zo majalisar manzon Allah a matsayin ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ƙauna ne, abin girmamawa ne. Ya je ya samu wani, an ce wani yaro ɗan Yahudawa yana zuwa kullum wurinsa.
Ya ce, ba na ganin yaron nan kwana 2. Suka ce, ya Rasulullahi, ai bai da lafiya. Ya ce, ku tashi mu je mu gaishe shi. Manzon Allah fa, ku tashi mu je mu gaishe shi. Aka tashi aka ɗunguma da shi da sahabbansa, an je gaida ɗan Yahudawa, ɗan Yahudawa. Da manzon Allah ya je, sai je tadda shi a cikin halin zai bar duniya. Manzon Allah sai ya dafa shi, ya ga da yaron yake son sa. Sai manzon Allah ya ce, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yaro sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli babansa. Babansa sai ya ce masa, abai Abul Qasim, ka yi biyayya ga baban Alqasim, ka yi masa biyayya. Sai ya faɗa yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai Allah ya zare ransa. Shine manzo Allah ya ce, idan kuna son ku ga ɗan aljanna a duniya, gashi ido da ido, to ga guda ɗaya a gaban ku. Da haka manzon Allah yake. Zai zo ka ga mutum ba addinin su ɗaya ba, nasara sun zo wajensa a masallacinsa ba, suka zo za su gana da manzon Allah. Ana cikin ganawa, wanda akan wannan ganawar ne aka saukar da surat Ali Imran, za mu yi bayani a nan gaba. Ana cikin ganawa sai suka ce, to mu fa yanzu lokacin addu'o'in mu yayi, lokacin service yayi, ko service suke ce masa. Suka ce lokacin addu'o'in mu yayi. Manzo Allah sai ya ce sahabbansa, to ku tashi mu bar musu wurin su gama addu'o'in su, sai mu dawo mu ci gaba. Masallacin manzon Allah fa. Ku tashi mu bar musu wurin, in sun gama sai mu dawo mu ci gaba. Masallacin manzon Allah, ƴan uwa, kuma wanda ya yi wannan manzon Allah ne. Akwai wani annabi mai son zaman lafiya a duniya saboda sayyidina Rasulullahi? To amma halayen musulmi a yau shine yasa ake kallon addinin musulunci kamar addini ne da ya zo ya yaɗa ɓarna da tashin hankali a ban ƙasa. Saboda an mai da addini ya zama kamar addinin 'yan daba, ya zama kamar addinin 'yan tada ƙayar baya, ya zama kamar addinin 'yan hayaniya. In ka ga a masallaci wannan ya ana fasadi, wannan ya ɗau itace yana doka wannan, to ba coci ba ne. Inda ka ga wurin ibada wannan yana dukan wannan akan limanci ko akan jagoranci, to musulmi. Wannan wani irin kaskanci ne. Duka wannan abubuwan, jama'a, barna ne. Kuma da yawa kana samun masu yin wannan abin, masu faɗa a cikin masallacin nan, in ka ce musu ku daina wannan abin barna ne, sai su ce a'a, su fa suna karewa gaskiya ne, inna ma nahnu muslihuna, ko muna karewa gaskiya ne. Menene rigima akan masallaci? Menene rigima akan limanci? Menene? Kowa ma ya zama liman mana, inda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zai iya karanta alqur'ani, ya ja sallah. Kowa fa zai Allah zai karɓi ibadarsa ne gwargwadon yadda yake mu'amalantar Ubangiji. Yadda kake bin Allah, haka Allah zai bi ka. Yadda ka nufi Ubangiji, haka Allah zai karɓe ka. Idan haka, ƴan uwa, duk wani tunani na ɓarna, duk wani tunani na ɓata, duk wani tunani na tashin hankali ba da'awa ce ta musulunci ba. Da'awa ce da ta yi kama da da'awa irin ta munafurci, da'awa ce wanda ta yi kama da a tsarin kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ko faɗin da ya yi da Ƙuraishawa da sauran Larabawa, ya yi faɗa da su da dan sun taɓa shi. Da sun bar shi, karantarwarsa abin da take nuna cewa la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Kuma a cikin haka ne mutane suke gane gaskiya su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tsari na zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Na ga lokaci yayi, za mu wadatu da wannan insha Allah. Allah Ubangiji ya inganta mana rayuwa, Allah ya sanya mu cikin bayan sa managarta. Wannan yana tambaya yana cewa wani lokaci ya fi dacewa a sha ruwa, 6:50 ko 7:45? Lokacin da ya dace a sha ruwa, lokacin da rana ta faɗi, ko ƙarfe 5:30 ne a garin. Matsala ce sananniya, yan uwa, ta saɓani tsakanin musulmi. Ahlus sunna wal jama'a gaba ɗayansu sun yadda ma'anar summa atimmu siyama ilal layli, al-lailu yana farawa ne daga farkon dare, shi kuma farkon dare yana farawa ne daga faɗuwar rana. Saɓanin a mazhaba ta Ja'fariya, mazhaba ta Shi'a kenan. Yan Shi'a suna ganin cewa a summa atimmu siyama ilal layli, da aka ce ilal layli, to al-lailu yana farawa ne da duhu. Da haka wannan saɓani ne a lugha, Amma abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gaggauta buɗe baki, ajjulul fitra, ko ku gaggauta buɗe baki. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kamar yadda na faɗa, mas'ala ce ta saɓani. Ahlus sunna gabaki ɗayansu sun yi ijma'i akan gaggauta shan ruwa shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin akwai abubuwan da muke shigo da su a cikin mas'alar saɓani, amma mas'ala ce da ta shafi yare, lugha ne. Summa atimmu siyama ila layli. Da yawa daga cikin malaman Larabci suna ɗaukar cewa ila ɗin nan wato tana nuna bidaya ne, wato farkon lokacin dare. Shi kuma ijma'an an haɗu akan cewa farkon lokacin dare a wajen malaman lugha yana farawa ne daga faɗuwar rana. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka tafi akai. Amma ina maimaita, fahimta ce, kuma waɗanda suka saba wa haka, ba zan ce Allah bai karɓi azumin su ba, sai dai ya saba da mu abin da muka fahimta gwargwadon abin da ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na ajjul fitra, ku gaggauta shan ruwa. Ba zan iya cewa ƙarfe 6 da minti 50 ko ƙarfe kaza ba, saboda ba agogo ne ma'aunin shan ruwa ba. Ma'aunin shan ruwa a wajen Ahlus sunna shine faduwar rana. Zan iya ce maka 6 da minti 50, ya zamanto kuma wata rana ta faɗi ƙarfe 6:30, kuma ya zama ka ce ai na ce sai ƙarfe 6 da minti 50. Karfe nawa ya kamata a yi sahur? A'a, sai dai ko a ce ƙarfe nawa ya kamata a dakatar da sahur, ko sai dai a ce ƙarfe nawa ya kamata a dakatar da sahur. Daidai lokacin da aka tabbatar da cewa alfijir zai keto. Idan mutum ya san alfijir ya keto, ya ƙara loma ɗaya, loma ɗaya ba ko mukuwa ɗaya ta ruwa ya ƙara, sai ya rama azumi 61. Sai ya azumi 60 na kafara, sai ya azumi ɗaya na menene, na ramako. Muna yara da haka ake, sai ka ji an ce as-salat, sai ka fita a guje, wai ai kiran sallar tun da dai ladan bai gama kiran sallah, wato kai kawai irin har yanzu akwai sauran lokaci. Wannan ƙuruciya ne da yarinta. Da zarar an ce alfijir ya keto, to kowa ya dakatar da cin abinci. A mazhabar Malikiya, wanda ya ci bayan alfijir ya keto bai sani ba, to sai ya rama azumi guda ɗaya. A sauran mazhabobi Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Amma wannan shi ma mas'ala ce ta saɓani a cikin fahimtar hadisi. Da haka yana da kyau dai idan an san cewa alfijir yana ketowa ƙarfe 5:30, to ka rage ko da minti 5 ne, ko da minti 5 ne ka rage, saboda gudun shubha. Dan idan kana da, kamar yadda na faɗa, kuma wannan ba mu muka jawo kanmu ba, rikicin malamai ne ya janyo mana, ko kwance rikicin yan zamani. Da dai a baya kawai as-salatu as-salatu guda ɗaya ce, ana yin as-salatu ka gane. Amma yanzu as-salatu ba ta da wata ma'ana a kiran sallah, sai dai in ka san ladanin da yake kiran sallah din. In ka gane ladan yana yin as-salatu a kiran sallar farko, to shikenan sai ka yi aiki da wannan. Gaskiya ana kiyayewa lokaci, kar ana cin abinci bayan fitowa alfijir, domin duk mai cin abinci bayan fitowa alfijir bai da azumi a mazhabar Malikiya, wallahu a'lam. Sallar azhar ƙarfe 2 ko kuma ƙarfe 1 da minti 50 lokacin da rana take da zafi. Karfe 1 da minti 50 rana tana da zafi sosai? Na ma yi tsammanin ƙarfe 12:30 zai ci. Shi ai mun yi karatun sallah a nan a kitabu wuqutus salat da muka yi na a watan Ramadan. Ita in dai rana ta gota ta yi zawali, to za a yi sallar azhar. Amma manzo Allah ya ce lokacin da ake zafi sosai to a dinga jinkirtawa. Kuma na faɗi mazhabobi ne daban-daban. Wani sahabin zai ce maka ƙarshen lokacin shine yafi, wani sahabin zai ce maka farkon lokacin shine yafi. Haka dai akwai ɗan saɓani. To amma abin da manzon Allah ya faɗa wanda babu saɓani shine idan ana tsananin zafi a dinga jinkirtawa mutane sallah, a dinga jinkirtawa mutane sallah. Na yi bayani a lokacin a nan cewa addinin Musulunci ya ginu ne akan sauƙaƙa wa mutane, ba zafafawa ba. Za ka zo ka kira mutane ka ce a zo a fito sallah. Wallahi wani lokacin ana fitowa sallar Juma'a, idan rana tana irin wannan zafin, mutum da ƙyar yin sujjada. Kaga mutum ya yi sujjada yana Allah Allah liman ya dago. To kaga irin wannan akwai damuwa. A sauƙaƙa wa bayan Allah, ba laifi. Sabon manzon Allah su sai rana ta yi sanyi ma suke yin sallah. Na karanta a nan Muhammad bin Al-Qasim ne ya faɗa, ko Al-Qasim bin Muhammad ne ya faɗa, ya ce haka suka samu sahabban Annabi ba sa yin sallah sai rana ta yi sanyi. Haka in rana ta yi sanyi ƙarfe 1 da minti 50 ne, ƙarfe 2 ne, ƙarfe 2:30 ne, har ƙarfe 3, duk lokacin sallah azhar ne, ba laifi idan an yi.
Karfe nawa ake magariba? Aka maka lawo, magariba ba ta da ƙarfe, karfanta kawai in rana ta faɗi, in rana ta faɗi. Inda ba ina so mu kaucewa amfani da agogo a wajen lokutan sallah, saboda shi agogo yana canza, wato lokacin yana caccanzawa. Idan ka ce da agogo ne, in aka baka lokaci yanzu, to in ya zama a lokacin kuma ya canza, kaga ba da za ka yi. Menene hukuncin mutumin da yake wasa da kamsu salawat amma juma'a ba ta wuce shi? Hukuncinsa Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Inda yana yin sallar, to Allah ya shirye shi. Wannan gafalalle ne, yana buƙatar a shiryar da shi. Inda yana yin sallar, ina maimaitawa, inda an ce baya yin sallar ne, to shikenan. Kin yin sallah a cikin jam'i ba ƙaramin musiba ba ne, yana rage wa mutum imani, kuma yana iya janyowa shi jam'i yana ɗauke wa mutum damuwa da yawa. La'alla akwai abubuwa da yawa a cikin sallar ka na kurakure, haɗuwarka da jama'a a cikin jam'i sai ya ɗauke ma wannan kuskura, saboda albarkar wani sai Allah ya karɓi aikin wani. Amma idan kai kaɗai ne, kai kaɗai za a dinga aunawa. Kuma mun san dai darajar da take cikin jam'i. Alamar ƙin zuwa jam'i ma yana ɗaya daga cikin alamomin munafurci a zamanin manzon Allah. Amma yanzu alama ce ta wasa da sallah, kuma alama ce ta ƙarancin imani a cikin zuciyar mutum. Fa khalafa min ba'di khalfun ada'u salata wa tabu'u shawat wa sawfa yalqawna ghayya. Lalle duk mutanen da suke wasa da sallah, akwai wani kwari na gayya, wannan kwarin za a jefa su. Shi kuma wani kwari ne wanda saboda tsabar zafin da yake cikinsa, jahannama ma tana neman tsari da bala'in da Allah ya ajiye a cikinsa. Allah ya kiyashe mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya sanya mu cikin bayansa managarta, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Amin. Akramakallah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Alhamdulillah rabbil.